Assalamu alaikum jama'a, yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Auren Sha'awa kashi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Zayyad bai gushe ba yana murza masa dick ɗinsa ba, har sai da ya ga wani milky like madara-madara yana bulbulowa ta jikin saƙon buran Akram. Sannan ne Akram ɗin ya banƙare, ya saki wani nishi, jikinsa ya saki wani kunya, a take ya rufe sa. Da sauri ya ja bargo ya kulluɓe idanuwan shi. A lumshe ya kasa haɗa ido da Zayyad. Zayyad da kamar yanzu ya soma jin feelings. Kallon Akram ya yi, "Aboki, ka ji daɗi? To duk in wannan laluran ta kamar haka za ka ringa yi wa kanka." Shiru ya yi ba tare da ya ce masa komai ba. Shi kuwa Zayyad abin da ya daɗe yana ɓoyewa, wato in yana jin feelings ya ɓuya, yau a sarari ya saki jikinsa yana murzan madaidaicin buransa yana nishi, yana jin daɗi a ransa. Abin mamaki, safe na yi Akram ya farka a barcinsa, sai dai tsoro ne ya daɗa kama sa da zan iya cewa ya fi na dare, ganin still buransa ta ƙara miƙewa. Hawaye ne ya sirnano masa. Wai ni me ke faruwa da ni ne? Sai dai a take ya tuno ranar farko da ya fara experiencing haka, sanda yana ƙauye da Islamiyya har ta so damƙo masa abin fitsarinsa kenan. Tunda tun a wancan lokacin bai cutar da shi ba, kuma da kansa yana sacewa ta, shi kuma yanzu zai iya ya sace, sai da na wannan karon daban ne. A da bai jin komai don ta tashi, amma a yanzu yakan tsinci kansa cikin takuri kamar yana buƙatar wani abu da zai gusar masa da wannan tashin da ya yi. Shiru ya yi a cikin bargo ya kasa fitowa, komai yana jin sa somehow no good. Zayyad da ya lura da hakan ne ya shirya tsaf cikin uniform ya zo ya sakin masa labule, ya ɗauko irin ƙwayan da su Ahmad suka ba shi jiya, ya ɗebo masa ruwa ya je ya buɗe sa a bargo. "Karɓi ka sha," ya yi masa magana ta sigar tausayawa. Ɗagowa ya yi ya kalle sa kafin ya ce, "Mene ne?" Murmushi ya yi masa, "Kana sha, insha Allah abin da kake ji zai wuce. Kafin nan sai ka same mu a aji ko lokacin break ne, amma yanzu in ka sha sai ka yi barci." Kamar zai masa musu kuma sai ya karɓa. Magani ne ɗan ƙarami, don haka nan da nan ya haɗiye, bayan ya kora da ruwa ya koma ya kwanta. Wani daɗi ne ya kama Zayyad, haka ya ɗauki jakansa, maimakon ya wuce aji sai ya nufi senior block neman su Ahmad. Sam bai damu da assembly da ake yi ba, wanda ya san yau tabbas ne sai an yi jan kunne a kan masu halin irin su Ahmad. Wayam ya ga ba su Ahmad ɗin, don haka cikin ɓacin rai ya juyo zai fice, a nan ya ci karo da Ahmad da abokinsa Musa sun shigo cikin sanda. Da muryar raɗa-raɗa suke tambayarsa ya ne. Watsa hannuwa ya yi irin na yaran 'yan Allah shirya kamar wani ƙasurgumin saurayi. A ina gaya muku faka-faka ne? Kana nufin ka ce mana eh ya na ba wata matsala? Ba wanda ya ranfo mu? Baba, ka saki jikinka, yanzu haka ma na ƙara ɗirka ma mugu wani ƙwayan, yana nan baje a kan bed cikin wani hali. Ka ga Akram na gado shi ɗaya a hostel, ɗalibai suna aji, ku kuma a je a sha harka. Ɗaga masu dukan wasa suka yi a kansa, wato yaron nan aikinka na ba da fire, da a ce kai babba ne kamar mu akwai bala'i. Eh, ƙarami ne ba yawa sai zafi. Baba, na wuce aji, ku yi maza ku je masa kafin ya ba wa kansa mafita, don na lura shi ɗin ma ƙwaro ne. Murmushi Musa ya yi ya ɗauki ƙaramin lantern ɗinsa ya taho da shi da nufin in sun kai gate ya miƙa wa mai caji kuɗin sa masu don su lalata wutan NEPAnsu na hostel. Ahmad da Musa a gaban cubicle ɗin su Akram suka tsaya suna tattauna yadda za su ɓullo masa. Daga ƙarshe suka yaye labulen suka shiga. Kudundune yake cikin blanket, sai juyi yake yi yana jan yaji. Shhh, yana furzo wani irin galabaitaccen numfashi duk a lokaci guda. Ahmad ne ya je side ɗin gadonsa ya zauna game da cusa hannunsa cikin bargon mai kama da 'yan gudun hijira. A natse ya shafo wajen maransa kamar by mistake ya zunguri dick ɗinsa da ta yi gantsar kamar zai tsinke daga jikinsa. Wani ƙara ya saki tamkar wanda aka ɗosana ma wuta. Wannan wahale ya yaye bargon ya fito, gaba ɗaya idanunsa sun juye sun yi jazir, bakinsa ya bushe, leɓɓansa sun yi fari kwata-kwatal.
Maƙoshinsa ya bushe tamkar wanda ya shekara bai sha ruwa ba. Kallon bibbiyu yake masa kafin ya koma rikica ya kwanta. Me ke faruwa da kai ne, iye Akram? Wasu lukutayen hawaye ne wanda da ka gansu ka san sun fito ne daga ƙarƙashin birnin zuciyarsa. Very painful haka suka mirgino a kan kuncinsa. Abin fitsari na ne zai tsinke, yana min zafi, ku taimaka min 'yan uwa. Yana ɗiga aya a maganarsa bawayen suka hau fareti a kuncinsa shau-shau. Kallon juna suka yi, suka yi wa kansu murmushin da su kaɗai suka san me suke nufi. Zuwa Musa ya yi ya dafa sa, "Ka yi haƙuri Akram, ka shigo halaran manyan maza ne, kuma ba abin da za mu iya baka illa haƙuri, ko mu kai ka asibiti." Kafin ya rufe baki ya ce, "Yawwa, don Allah ku ranta kuɗinku ku kai ni asibiti, in na koma ƙauyenmu wallahi zan aiko muku da kuɗinku." Ba musu suka ciro masa kayansa na uniform suka taimaka masa ya saka. Musa bai ya je ya nemo masu acaɓa ya zagaya ta bayan hostel ɗin ya jira su suka zo suka ɗauke su. Suru ba tare da kowa ya sani ba suka wuce sai unguwar su Hajiya Suwaiba. Hajiya Suwaiba da already sun kira ta sun shaida masu zuwansu. Ƙurewa ta yi a bedroom ɗinta ta saba sauke samarinta a downstairs. Kwance take daga ita sai pant da brazier, ko'ina ɗum-ɗum ba ƙwallin haske saboda yadda ta zuge glass ɗin windows ɗin kuma ta saki labulayen gaba ɗaya tun jiya da ta ga Akram a waya ta ji sosai ta tsime a sha'awarsa. Innocent face ɗinsa yana sata jin kamar in ba ta ci shi ba za ta susuce. Har wasafawa take a ranta yanda ɗan gindin unmatured Akram zai kasance a cikin tafkeken durinta wanda yake ko da yaushe tsintsir cikin ruwan ni'ima. Falon suka yada zango inda Akram kam zuwa yanzu a lumshe suke, sun riga da sun masa nauyin da ba zai iya ko buɗe shi ba. Ɗaga wayansa Akram ya yi ya kira Hajiya Suwaiba. Cikin dimly light ta ga wayarta na fidda haske, don haka a kasalance ta miƙa hannunta ta ɗauka. "Ya ne, kun iso?" "Eh anty na." "Shigo da shi second bedroom ɗin na left hand side ɗinka." "An gama anty na." Bata iya kashe wayarta ba sai da ta jefar da shi a kan saman bed ɗin tana jiran shigowarsu. A hankali ta ji an turo ƙofar an shigo da labule. Ya shigo yana, "Anty na, kina ina ne?" Luf ta yi a kan bed ɗin, shi kuwa yana lalube har ya kai gurin bed ɗin. Nan ya yi tuntuɓe da bed ɗin ya kuwa saki Akram ya kwanta bayansa rikica. Sai dai maimakon ya faɗi ya ƙwalu a ƙasan tiles kamar yansa ya yi zato. Kawai sai ya ji ya yi luf cikin lumtsatsen jikin mace wanda gefe guda kuma katifa ne. Lallausa ya yi masa waige. Tana jin jikin Akram ya sauka a jikinsa kurum ta gane jikinsa ne, don haka da sauri ta yi wani irin juyi ta gwale cinyoyinta mai kwashe da cikakken tsokoki ta jefa gaba ɗaya jikin Akram ɗin jikinta ta maida hannuwanta ta yi masa kyakkyawan tarbar runguma. A take ya ji ilahirin tsikar jikinsa sun ɗaga. Kafin ya gama tantance kansa ya ji muryar Ahmad na magana sama-sama, "Anty, kina ina?" Muryarta can ƙasan maƙoshi ta ce, "Ka cika aikinka Ahmad, you can go." Laluben lilin kunnensa ta yi da bakinta ta hau tsotsa tana wani irin nishi yana shiga hujin kunnensa, wanda hakan ya ƙara tafkar masa da jiki cikin wani irin muguwar kasala. Sosai yake son ya magantu amma ya kasa. Yana so ya yi motsi sai dai kaf jikinsa ya gama nunewa, ba abin da ke motsi a jikinsa face joystick ɗinsa da ke ta aikin zullo kamar na mai wani irin cikakken magidanci. Don sosai ƙwayan da Zayyad ya basa ya gama tasiri a jikinsa. Cikin wani irin murya kamar na mai jin sanyi ta ce, "Yaro na, ka iya cin dori?" Jama'a, a yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafin mai suna Auren Sha'awa kashi na 15.